To fa, wasu manyan jarumai a cikin sirri sun fara wato ƙalubalantar Abdallah Amdaz tun bayan zaman da suka yi da wato Sheikh wato Daurawa, wato shugaban hukumar Hisba. Tun daga nan kuma suka fara wato hantararsa, inda kuma suka tsane shi, musamman ma wasu sun fara cire lambobinsa, wasu kuma sun fara wato ɗauke su, sun fara unfollowing ɗin shi a ɓangaren wato friends, wanda ake nufi da cewa wato a ɓangaren social media. Wannan dai ya biyo baya tun da Abdallah Amdaz ya fara faɗin gaskiya akan abin da yake faruwa, musamman ma a masana'antar Kannywood. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking, sannan kuma ku yi ma abokan ku share domin su samu sabon bidiyoyinmu waɗanda da zaran mun ɗora. Muna godiya. Tuni dai aka fara ƙalubalantar wato Abdallah Amdaz tun bayan da wato ya hito a wani faifan bidiyo inda aka yi hira da shi, inda aka zauna da shi wato da shi da Sheikh wato Daurawa. Wannan dai gayyata ce wadda aka yi ma wato 'yan Wood. Wannan dai ya biyo bayan dalilin da ya sa domin ana so ne a samu gyararraki daga ɓangaren su. Tuni dai wato Sheikh Daurawa ya miƙe tsaye wajen ganin cewa an samu gyararraki, musamman ma na tarbiyya, musamman ma a jihar Kano. Wannan dai na ɗaya daga cikin abin da ake ganin cewa malamin ya miƙe tsaye yana yaƙi da shi domin kawar da baɗala, musamman ma a jihar Kano. Jihar Kano dai na ɗaya daga cikin wato wurare waɗanda ake ganin cewa ana yaɗa abubuwan da ba su dace ba, musamman ma duba da irin yadda ake ganin musamman ma mata wato waɗanda suke sha'awar shiga harkar fim, wadda wata ba a bata izini ba amma za ta je ta kama ɗaki ko kuma ta kama hotel domin ta zo ta nuna cewa tana buƙatar ta zo ta yi harkar fim, wanda kuma yawancinsu iyayensu ma ba su san sun fito ba. Wannan dai na ɗaya daga cikin abin da ya fara ba malamin ƙwarin gwiwa, inda yake ƙoƙarin ganin cewa an tsaftace. Ko a satin da ya wuce ma, Sheikh Malam Daurawa ya bi hotel-hotel, musamman ma manya-manyan hotel da ke cikin jihar Kano, inda aka ci gaba da kame mutanen da ake zargi da cewa suna yin ayyuka ba daidai ba. Wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwan da wato Sheikh Ibrahim Daurawa ya miƙe tsaye a kan shi. Tuni dai aka naɗa wato Sheikh wato Daurawa akan wannan yaƙini domin tsaftace jihar Kano, wanda kuma ya ɗora shi akan wannan mumbari ba kowa ba ne, Abba Kabir Yusuf ne, gwamnan Kano, wanda ake ganin cewa ya zaɓo wanda ya cancanta ya ɗora shi akan wannan ɓangare. Tuni dai ake ganin cewa wannan ƙoƙari da Sheikh Ibrahim Daurawa yake yi abin a yaba masa ne, to amma sai dai daga ɗaya ɓangaren, musamman ma da irin zargin da ake yi, ana ganin wasu suna hitowa a kafafen sada zumunta da muhawara na social media, inda suke nuna ƙin rashin yardarsu da kuma nuna rashin jin daɗinsu akan abin da Sheikh Daurawa yake yi. Tuni ma wasu suka fara hantararsa, inda suke mai cewa wato Sheikh Daurawa an ga wani faifan bidiyo da 'yan Hisba suka je kame, musamman ma a wata hotel, inda aka ga cewa wato 'yan Hisba suna kamo 'yan mata suna ɗora su akan mota, wanda wani har yake zargin cewa wato a ƙa'idar su bai kamata a ce suna rungumar mace ba. Sai dai wani malami tuni ya hito ya ƙalubalanci masu irin wannan kalami, inda yake magana akan cewa za a iya taɓa mace, musamman ma a bisa larura, idan har ta taka dokar da ake ganin za a yi hukunci a kanta. Sai dai wannan kalamai da suke faɗi wato bai zo ya yi amfani ba. Sai dai Abdallah Amdaz tun bayan da ya faɗi wannan, akwai malamai da suka hito fili inda suke yabansa akan yadda ya miƙe ya hito ya faɗi gaskiya, inda wasu ma suke mashi fatan shiriya da ya daina ma harkar fim gaba ɗaya. Sai dai wasu na ganin cewa kalaman da ya yi kamar neman suna ne, sai dai wasu kuma na ganin cewa ba neman suna ba ne, sai dai akwai mutane irin wa'innan wa'inda idan an ce gaskiya ce to za su faɗi ta wato tsirararta. Shi yasa ake ganin cewa Abdallah ya fara shiga taitayinsa. Sai dai wasu kuma dama tun bayan da ya yi wannan bayani, ya ce bayan ya yi wannan bayani, kamar yadda yake cewa dama ya buɗe baki ya ce ya san cewa wannan kalamai da ya faɗi tuni wasu za su tsane shi akan wannan abu da ya faru, to amma sai dai hakan ba zai sa yana kallon gaskiya ya ƙi faɗin ta ba. Shi yasa ya hito ya faɗi gaskiya. To he gashi kuwa ilau yanzu abin da yake faruwa shine wasu na ta hantarar shi, kuma wasu na cewa ya ci mutuncin 'yan Kannywood, inda kuma shi yana ɗaya daga cikin mutanen da suke cikin Kannywood. Ya ce dai bai damu ba ko da an daina saka shi a harkar fim in dai ɓangaren faɗin gaskiya ne. Shi yasa wasu ke ganin cewa abubuwan da ya faɗa gaskiya ne kaɗai ya faɗe su. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu a wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin idan Allah ya yarda.